الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri da muke yi na fassarar Alkur'ani mai girma na surori daga Tabaraka zuwa abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon fassarawa na cikin waɗannan wato surori waɗanda suke gajajjeru. Kamar yadda bayani ya gabata, wannan tafsiri ne wanda za a taɓo muhimman abubuwa na daga ma'anonin ayoyi da kuma wasu muhimman abubuwa na daga fa'idoji wanda musulmi ke da bukatan su a cikin rayuwarsa na yau da kullum. Amma kafin mu ci gaba, kamar yadda muka saba, za mu tsaya mu saurari karatun waɗannan ayoyi, daga nan sai mu ɗaura da fassara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa yubassarunahum yawaddu al-mujrimu law yaftadi min azabi yawmi idhin bi banihi. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa yubassarunahum, ana kallon su waɗannan mutane wanda suke cikin wuta. Ma'ana Allah ya ba mu bayani a baya yake cewa wala yus'alu hamimun hamima a wata riwaya, ko kuma wala yas'alu hamimun hamima, babu wani masoyi wanda zai tambayi ɗan uwansa wanda yake so ko kuma masoyinsa ya tambaye shi wai menene labarin shi, menene a halin da yake ciki. Babu wanda zai tambayi wani saboda wato abin da suke ciki na tashin hankali. Sai Allah ya ce mana yubassarunahum, za su rinka kallon junansu. Kowane ɗan adam zai rinka kallon ɗan uwan shi ɗan adam, kowa za a rinka ganin shi Ya shagaltu a cikin ranar tashin alkiyama, baya iya yin wani abu, musamman waɗanda suka saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Yawaddul mujrimu law yaftadi min azabi yawmi idhin bi bani. Wato ɗan adam wanda yake kafiri zai rinka fatan dama zai iya fansan kanshi a ranar tashin alkiyama da 'ya'yansa na cikinsa wanda ya haife su. Wannan ke nuna maka cewa ba ƙaramin tashin hankali ba ne, ba ƙaramin bala'i ba ne ɗan adam ya ɗibi 'ya'yansa gaba ɗaya ya ce ga su nan a ci gaba da ƙona su saboda shi ya kuɓuta. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wala yas'alu hamimun hamima yubassarunahum, wala yas'alu hamimun hamiman yubassarunahum. Babu wanda zai tambayi ɗan uwansa da yake so ko kuma wani aboki da yake tarayya da shi kyakkyawa a cikin rayuwar duniya, babu wannan abun. Kowa zai rinka kallon ɗan uwansa yana gudu, yana ƙoƙarin kuɓuta daga gare shi, ba ma ya so ya gan shi saboda kai ya tambaye shi. To amma wannan zaka iya cewa kanin labarai ne, yanda hakikanin abin yake shine yawaddul mujrimu law yaftadi min azabi yawmi idhin bi bani, inda a ce kafiri zai iya miƙa 'ya'yan shi gaba ɗaya a fitar da shi daga cikin wannan azaba, to da ya yi haka, da kuma yana fatan haka, da kuma ya ji daɗin haka. Sai Allah ya ci gaba da buɗe wannan labari yake cewa wa sahibatihi wa akhihi, kuma ɗan adam zai iya ɗaukan matarsa ya miƙa ta a matsayin fansa, shi ya fita daga cikin azaba, ita a ci gaba da ƙona ta. An faro maka da mutane wanda suka fi kusanci da mutum. Na farko babu wanda mutum ke so kamar 'ya'yan shi na cikin shi, to zai tarkata su gaba ɗaya bibanihi, ya miƙa su a ƙona su saboda shi a fitar da shi. Idan hakan bai samu ba, zai iya ɗaukan matar shi gaba ɗaya da 'ya'yan ya haɗa ya miƙa saboda shi ya fita. Wa akhihi, haka kuma zai iya ɗaukan ɗan uwan shi na jini wanda yake so, wanda suka fito ciki ɗaya da shi, ya ɗauka ya miƙa shi saboda shi ya kuɓuta. Ma'ana wani abu ne wanda gaba ɗaya mutanen duniya ba su saba da shi ba, domin a duniya mutum ya gwammace shi ya wahala 'ya'yan shi su tsira. Wani lokaci ɗan adam ya yadda shi ya wahala saboda matar shi ta huta, wani lokaci ɗan adam ya yadda ya wahala saboda ɗan uwan shi ya ji daɗi. Amma duka a ranar tashin alkiyama ba haka al'amarin yake ba. Abin rikicewa yake yi, juyewa yake yi, kaga ɗan adam yana ƙoƙarin ya miƙa mutanen da yake matuƙar so saboda bala'i da azaba na ranar tashin alkiyama. Allah subhanahu wataala ya mana gaman katar da wannan wato narkon azaba. Wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwi, haka kai gaba ɗaya danginsa masu ƙarfi waɗanda suke ba shi kariya, su ne suke nuna mai soyayya a rayuwar duniya, zai iya ɗauko su gaba ɗayansu ya miƙa su saboda shi ya kuɓuta ya gudu. Wa fasilatihi allati tuwi, wato 'yan uwan shi wanda suke kewaye da shi. Wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi, Allah yake cewa kai ba ma wannan ba, gaba ɗaya abubuwan da ke ban ƙasa gaba ɗaya, mutane da ke kan duniyan nan, mutum zai iya ɗaukan su ya miƙa su a ƙona su saboda shi kaɗai ya kuɓuta ya sha. Kun ga wannan abu ne wanda kwata-kwata wato duk yanda ɗan adam ya kai da son kanshi a duniya ba zai iya yin haka ba. To amma saboda masifa da azaba da bala'i na wutan jahannama, ɗan adam zai miƙa mutanen duniya gaba ɗaya a cikinsu, da mahaifin shi da mahaifiyarsa da 'ya'yansa da matansa, dukkansu ya tarkata su ya miƙa saboda shi kaɗai ya tsira saboda bala'i da azaba na wutan jahannama. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake faɗa mana a wani wuri yake cewa rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaita, lallai ya ubangijinmu duk wanda ka shigar da shi cikin wutan jahannama haƙiƙa ka wulaƙanta shi. Ƙarshen wulaƙanci shine shiga cikin wutan jahannama. Wannan ana suranta maka mutumin da ya samu kanshi a cikin wutan jahannama me yake shirin yayi, ma'ana da kuɗi. Kaga yanzu ba ma a maganan kuɗaɗe, ba a maganan gidaje, ba a maganan a ce duniyan nan ya ɗauko ya miƙa. A'a, mutanen ma da ke cikin duniyan gaba ɗaya ya gamsu ya miƙa su a ƙona su shi ya kuɓuta ya tsira. Wa fil ardi jami'an thumma yunji kalla innaha laza. Allah ya ce ina, ai ba haka al'amarin yake ba, ba yanda kake tsammani ba ne. Innaha laza, wato ita wutan jahannama wuta ce wanda take ruruwa, wuta ce wanda take wato yunƙoro, tana ihu, tana kai komo, tana fatan a ce an miƙo mata shi wannan mujrimin, ta kama shi, ta yi raga-raga da shi, ta cinye shi. Tana wannan ihun kamar yadda muka ji a cikin karatuttukanmu Na baya Allah subhanahu wata'ala yake cewa idza ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir, kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhirun. Bayan an miƙa su an wurga su cikin wuta, sai kuma a rinka tambayan su ana cewa wato babu wani wanda ya zo muku wanda yake mai tunatarwa. Saboda haka al'amarin wutan jahannama al'amari ne babba. A nan wurin Allah ya ce innaha laza, wuta ce wanda take ruruwa take karuwa, nazza'atan lishawa, wuta ce wanda take ɗaye take kwashe naman kai, naman kai da fuskan mutum da abubuwan da mutum ke karewa. Kamar yadda Bahaushe yake cewa idan duka ya yi yawa ana kare na kane, kenan kan mutum yana da mahimmanci, saboda idan kan mutum ya fashe ko kuma ya wato aka yanke kai daga jikin mutum, to za a iya cewa mutum ya mutu. Wannan ta sa ita wannan wutan aka maida ta kawai aikin ta kawai shine ta rinka cin kan mutum, tana kwashe naman kanshi, tana ɗaye mai wato naman kai da fatan kai tana cinyewa. Ita kuma aikin ta kenan. Akwai kuma wato wutan da ita aikinta ta rinka kakkarya jikin mutum kamar sakar kenan. Akwai kuma wutan da ita aikinta ta rinka kwashe naman fuskan mutum ta mai da mutum kwarangwal. Talfahu wujuhahum nar wa hum fiha kalihun. Haka wato sunaye daban-daban na wutan jahannama, saboda a nuna maka nau'uka na ayyuka da nau'uka na azaba da wannan wuta take ma ɗan adam. Wannan nazza'atan lishawa ita aikinta tana cinye naman kai, tana cinye ma mutum kwakwalwarsa, kwakwalwan da take tunanin ta saba ma Allah, ita wannan wutan aikinta kenan ta rinka cin wannan ɓangare na fuskan mutum da naman kanshi. Allah subhanahu wataala ya tsare mu. Nazza'atan lishawa tad'u man adbara wa tawalla, tana kiran wanda ya juya kuma ya gudu, ya ƙi sauraron Allah subhanahu wa ta'ala, ya ƙi sauraron wa'azi, ya ƙi sauraron manzanni, ya bijire ma littattafai na Allah subhanahu wa ta'ala. Tad'u man adbara wa tawalla wa jama'a fa'awa. Kuma ita wannan wuta tana kira ne ga wanda ya tara kuma ya taskace, wato waɗanda suke tara dukiya ba sa bauta ma Allah da wannan dukiya, kuma su taskace wannan dukiya su ɓoye su a cikin bankuna da cikin account, daga nan kuma sai su mutu, su ba su yi aikin alkhairi ba, kuma gashi ba su ciyar ba, ba kuma su yi sadaka da waɗannan kuɗaɗen ba. Allah ya ce ita wannan wutan tana kiran ire-iren waɗannan mutanen. Kaga kenan a nan wurin ma abin da ya shafi rashin infaki, rashin ciyarwa, da abin da ya shafi bakar rowa tattare da cewa ga arziki mai yawa Allah ya ma ɗan adam, amma kuma sai ya kasance wannan ita ce ɗabi'arsa, kullum ya tara ya ajiye. To irin wannan wuta ita ce maganin shi. Tad'u man adbara wa tawalla wa jama'a fa'au'a, kuma ya tara ya kuma taskace. Innal insana khuliqa halu'a, Allah ya ce lallai lallai ɗan adam an halicce shi da wani irin kwaɗayi da san kai. Innal insana khuliqa halu'a, an halicci ɗan adam da san duniya da kwaɗayi wanda yake mai tsanani. Idza massahu sharru jazu'a, idan aka jarrabe shi da abin da yake mara kyau, abu mara kyau na rashin lafiya, abu mara kyau na abin da ya shafi karayan arziki, abu mara kyau na abin da ya shafi talauci, sai ɗan adam ran shi ya ɓaci, ya yi fushi. Idza massahu sharru jazu'a, sai ya fushi ya ƙi haƙuri. Wa idza massahu alkhairu manu'a, idan kuma alkhairi ya zo ya same shi ya shafe shi, sai kuma kaga yana riƙe hannu, yana ɓoyewa, baya son badawa. Wannan duka sifofi ne na 'yan wuta, saboda magana ake yi akan wuta. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabi mumini da abu mara kyau, to haƙuri ake so ka yi, ana so ka mai da al'amuranka zuwa ga Allah. Kaga baka zama wato idza massahu sharru jazu'a ba kenan. Haka kuma idan Allah ya baka alkhairi, ya baka arziki, ya baka dukiya, to ka kasance mutum mai yawan alheri, ka danna zuciyanka, ka takura mata, ka rinka badawa, saboda an halicci zuciyar ne da san ta rinka riƙewa. Kamar yadda Allah ya faɗa a nan wurin, innal insana khuliqa halu'a, an halicci mutum da kwaɗayi da san alkhairi ga zuciyar shi da kanshi. To amma haka za ka rinka takura ma kanka, kana badawa 'yan uwanka da iyalanka da mutanen da suke kewaye da kai, ka yi ƙoƙari alkhairin ka ya rinka isa zuwa gare su. Wannan shine hali na mumini, shine hali wanda zai tsara mutum daga wutan jahannama.
Kuma idan mun zo magana akan abin da ya shafi fa'idoji na wannan sura ko na wannan shafi da muke kai, za mu fahimci cewa tabbas yana daga cikin hanyoyi na kange kai daga azaban wuta ka rinka yawan kyauta, kana yawan ihsani, kana yawan alkhairi. Shine innal insana khuliqa halu'a idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'a illa almusallin. Allah ya ce sai dai kawai waɗanda suke yin sallah, su kaɗai ne suka fita daga cikin waɗannan sifofin da aka ambata wanda suke marasu kyau. Illa almusallin alladhina hum ala salatihim da'imun, waɗanda suka kasance suna da tabbata akan abin da ya shafi sallansu, suna tsayuwa, ba sa wasa da sallah. Salloli na wajibi da Allah ya wajabta musu sau 5 a rana, sun tsayu akan waɗannan salloli. Wannan ke nuna maka cewa mutumin da ke sallah amma baya tsayuwa akan ta kamar baya yi ne, saboda an ce alladhina hum ala salatihim da'imun, waɗanda suke da tabbata, suke da dawwama akan abin da ya shafi sallah. Dan ka fara sallah ka zo ka daina, to wannan kayi asara a cikin rayuwa. Ko kuma ka rinka yin wani sashi na sallah, wasu sashi ba ka yi, duka waɗannan wato matsaloli ne gima-gima wanda ba za su kange mutum, ba za su hana mutum ya fada cikin azaba na Allah ba. Illal musallin alladhina hum ala salatihim da'imun walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum. Haka kuma su waɗannan mutane da suke sallah, a cikin dukiyansu suna da wani haƙƙi sananne da suke fitarwa. Wani zaka samu yana fitar da zakka gwargwadon yadda Allah subhanahu wata'ala ya wajabta mai, wani kuma sadaka yake yi, ba ma zakka ta wajibi ba, a'a, yana da wata sadaka sananniya a cikin salarinsa ko a cikin riban da yake ci na kasuwanci wanda yake keɓe ta, yana fitar da ita, yana isar da ita zuwa ga miskinai da 'yan uwa da abokan arziki. Wannan shine walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum lis-sa'ili wal mahrum. Kyautansu da ihsaninsu bai taƙaita akan waɗanda suka zo suka yi roƙo ba, a'a, suna ba wanda ya roƙa da kuma wanda ya ji kunya ya kame bai zo ya roƙa ba, duka waɗannan suna ƙoƙarin su isar musu wato da sadaka da abin da ya shafi ihsani da kyauta na dukiya da Allah subhanahu wata'ala ya ba su. Wannan ke nuna maka cewa yawan ihsani, yawan kyauta, wannan abu ne da ke kange ɗan adam daga fadawa cikin azaba na Allah subhanahu wata'ala. Allah muke roƙo ya sa mu dace. Lissa'ili wal mahrum walladhina hum li furujihim hafizun. Allah subhanahu wata'ala ya ce kuma da su waɗannan waɗanda har wa yau suke kange farjinsu, suke kange wato al'auransu. Lissa'ili wal mahrum walladhina yusaddiquna bi yawmiddin. Har wa yau kuma su ne wanda suke gazgatawa da ranar hisabi, ranar da Allah subhanahu wata'ala zai yi sakamako, ba su da shakka akan wannan, sun yi imani da shi. Walladhina yusaddiquna bi yawmiddin walladhina hum min azabi rabbihim mushfiqun. Kuma suna jin tsoron azabar ranar alkiyama, sun kasance masu kankan da kai, suna jin tsoron me Allah subhanahu wata'ala ya tanada musu, tattare da cewa an yabe su suna yin sallah, suna yin zakka, suna yin sadaka, kuma sun gazgata da ranar tashin alkiyama, amma duk da hakan kuma suna jin tsoro wani irin yanayi za su samu kansu a cikin wato ranar gobe kiyama ko a cikin kaburburansu. Wannan ke nuna maka cewa duk wanda ya zo yana alfahari a duniya cewa shi mutumin kirki ne, saboda haka ya cancanci Allah ya ji kanshi ko ya kyautata mai, to wannan bai san me ake ce ma Allah ba, ya kuskure. Mutanen kirki su ne masu yin aiki kuma suna jin tsoro ya za su koma zuwa ga Allah, ya ƙarshen su zai kasance. Wallazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Allah subhanahu wata'ala yake cewa walladhina hum min azabi rabbihim mushfiqun inna azaba rabbihim ghairu ma'mun. Kuma suna da sakankancewa cewa lallai azaban ubangijinsu ba abu ba ne wanda ake amince mawa. Dole ka rinka jin tsoro, saboda kafin ka mutu da saƙon ɗaya ko da minti ɗaya za ka iya fadawa cikin kafirci, duk aikin da kai a baya ya lalace. Saboda haka sai mutum ya kankan da kai ya ci gaba da roƙon Allah, Allah ya sa ya gama lafiya. Shi ya sa muminai ko da yaushe addu'ansu shine Allah ka sa mu gama lafiya, saboda ba farkon ba ƙarshen ba, wato ba girin girin ba taimai kamar yadda ake faɗa. Allah subhanahu wata'ala ya kyautata mana ƙarshen mu. Inna azaba rabbihim ghairu ma'amun walladhina hum li furujihim hafizun. Haka kuma daga cikin sifofin mutane bayan Allah sun kasance suna kare abin da ya shafi Al'auransu. Wato mutane ne wanda ba sa yin zina, ba sa yin mu'amala na haramun tsakaninsu da mata wanda ba su halatta a gare su ba. Walladhina hum li furujihim hafizuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin. Ba sa yin wani abu na mu'amala haramtacciya da mata sai ga wato takaituwa suke kawai daga matansu da kuma abin da hannayensu ya mallaka na daga bayi da sauransu. Fa innahum ghairu malumin, sakamakon haka ba za a zarge su akan abin da suka kasance suna yi ba, saboda sun takaita da abin da Allah ya halatta musu. Wannan ke nuna maka illa da haɗari na wannan wato mummunan ɗabi'a na mu'amala haramtacciya da mata. Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya mu. Faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul adun. Allah ya ce duk wanda yayi wata mu'amala koma bayan abin da aka ambata na matanka na halal da kuma abin da ya shafi bayi wanda Allah ya halatta su idan mutum yana da shi, to duk wanda ya yi wani abu wanda ba wannan ba, ya riƙi wata ƙawa ko ya ita ta riƙi wani aboki wanda suke haramtacciyar mu'amala da ita, to waɗannan mutane suna cikin haɗari kuma suna cikin waɗanda za su iya faɗawa cikin wancan mummunan alkawari na wutan jahannama. Fa innahum faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul adun, kuma su ne 'yan ta'adda wanda suke ƙetare al'amura wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta. Walladhina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, kuma har wa yau daga cikin sifofin mutanen alkhairi sun kasance suna kiyaye amana da ake danka musu, kuma sun kasance suna kiyaye alƙawura da ke tsakaninsu da mutane. Walladhina hum bi shahadatihim qa'imun, kuma sun kasance dangane da shaida wanda aka neme su su gabatar, sun kasance suna tsayuwa wurin tabbatar da gaskiya ga mai gaskiya da kuma ƙoƙarin bayyana ƙaryan mai ƙarya. Wannan duka yana daga cikin sifofi na mutanen alkhairi. Walladhina hum ala salatihim yuhafizun, kuma sun kasance wato suna tsayuwa suna kiyaye sallah. Kaga a nan wurin an ƙara fito da sallah saboda muhimmancinta. A can an fara da cewa illal musallin alladhina hum ala salatihim da'imun. Anan kuma aka ce walladhina hum ala salatihim yuhafizun ulaika fi jannatin mukramun. Allah ya ce waɗanda suka tattaro waɗannan sifofin, waɗannan sifofi kyawawa, waɗannan su ne waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya su a cikin aljanna, zai karrama su a cikin aljanna wanda take an tanade ta ne kawai saboda masu waɗannan ɗabi'un. Idan za mu yi a gurguje abubuwan da aka lissafa a baya, akwai abin da ya shafi kiyaye sallah, akwai abin da ya shafi wato ciyarwa da ba da kuɗi da arzikin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka zuwa ga mabukata, haka kuma abin da ya shafi rashin ɓanna a bayan ƙasa na zinace-zinace, haka kuma abin da ya shafi amana da cika alkawari, da kuma abin da ya shafi tsayuwa akan abin wato akan shahada da ba da shaida da ake buƙatar mutum ko a kotu ko a wani wuri mutum ya kasance mai gaskiya. Waɗannan sifofi da kiyaye sallah, waɗannan sifofi su ne sifofi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zayyana su a cikin wannan shafi na wannan sura mai albarka, domin a kusanto maka da hanyar da za ka isa zuwa ga aljanna cikin sauƙi. Allah muke roƙo ya sa mu dace. Ula'ika fi jannatin mukramun famalil ladhina kafaru qibalaka muhti'in. Bayan Allah ya gama da wannan, sai kuma ya juyo yake magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mutanen da yake rayuwa a cikin su. Yake cewa famalil ladhina kafaru, wai me ke damun mutanen da suka kafirta, waɗanda suke kewaye da kai, waɗanda kake tare da kai? Malahum famalil ladhina kafaru qibalaka muhti'in, me yasa suke gaggawa suke sauri saboda su saba ma Allah? Su kullun saurinsu da gaggawansu akan ɓanna ne, akan saba ma Allah. Fama lahum, me ke damun su ne? Anil yamini wa anil shimali izin, ga sunan jama'a jama'a a hannunka na dama, a hannunka na hagu, a kewaye da kai a cikin garin Makka, a kewaye da kai a ɓangaren jazira na Larabawa. Me ke damun su ne? Kullun tunaninsu shine su rinka ɓanna. Me ke damun su ne? Yahudawa da suke garin Madina da sauran munafukai, me ke damun su ne? Ba sa tunani akan waɗannan abubuwa da Alƙur'anin nan ya zo da su. Shine famalil ladhina kafaru qibalaka muti'in anil yamini wa anil shimali izin, ga sunan jama'a jama'a ta hannunka na dama da hannunka na hagu. Ayatma'u kullu imri'in minhum an yudkhala jannata na'im, kenan kowane mutum daga cikin su yana tunani ko yana fata ko yana kwaɗayin a ce an shigar da shi cikin wannan aljanna wanda take mai ni'ima.
Tattare da cewa suna waɗannan abubuwa na sabo da zunubi da shirka da sauransu, Allah subhanahu wata'ala yake cewa kalla, ba haka ba ne, ba yanda al'amarin yake ba, ba haka Allah ke hisabi ba. Inna khalaqnahum mimma ya'lamun, haƙiƙa fa mu ɗin mun halicce su daga abin da suka sani wanda yake mai rauni ne kuma wulakantacce. Ba wani abu ne muka halicce su da shi sai abin da ya shafi wato ruwan maniyi wanda yake kaskantaccen ruwa ne. Saboda haka za mu iya takura musu, za mu iya azabtar da su, za mu iya halakar da su a kowane irin lokaci, saboda kowane ɗan adam ya sani cewa an halicce shi ne daga abu wanda yake mai rauni, kenan shi mai rauni ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Inna kalla inna khalaqnahum mimma ya'lamun fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharibi inna lasadiqun. Za mu taƙaita a nan wurin. A karatunmu na gaba da izinin Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi daga fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharibi inna laqadirun. A wannan shafi babu shakka ya ƙunshi abubuwa da dama wanda idan za mu yi bayanin su abubuwa ne manya, sai dai a gurguje saboda a ɗan ƙara tuna abin da aka tattauna a kai. Allah ya faɗa mana cewa akwai azaban wuta, daga kuma cikin abubuwa da suke kuɓutar da mutum daga azaban wuta akwai sadaka, akwai kyauta. Haka Allah subhanahu wata'ala ya faɗi sifofin muminai, wanda tafi komi muhimmanci cikin sifofin muminai ita ce sallah, domin an ambace ta sau biyu a cikin wannan wuri saboda muhimmancinta. Haka kuma abin da ya shafi tsoro dangane da azaban Allah shi ma sababi ne na kuɓuta wanda muminai suke siffanta da shi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Wannan yana nuna mana cewa tabbas akwai mutanen da suke da sakankan cewa ba sa aiki, suna saba ma Allah, amma kuma sai kaga wato ba sa tsoron menene makomansu, kaga kaman su mutanen kirki ne, alhalin kuma mutane ne wanda suke cike da laifuka. Allah ya shirya mu, ya ƙara fahimtar da mu waɗannan ayoyi masu albarka, kuma ya ba mu ikon aiki da su. Za mu taƙaita a nan, a karatunmu na gaba za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له